Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Zara Aliyu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Muna kira tare da jan hankali ga ɗimbin kwastomominmu masu albarka na faɗin duniya cewa jama'a da dama suna amfani da wannan suna na masturbation cleanser domin tallata magungunansu. Ku sani wannan magani na da tasirin magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na kankancewar gaba, ko saurin inzali, ko matsala na rashin ƙarfi, ko matsala na rashin aihuwa wato total infertility, ko kuma kana da matsala na low sperm count, ko kana da matsala na sperm mortal rate, insha Allah idan kai amfani da magungunanmu na cleanser za ka samu sauƙi. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne maganinmu na masturbation cleanser. Wannan cleanser powder kenan, masturbation cleanser na powder, saboda muna samun issue ta wajen aika magungunanmu na ruwa zuwa wasu ƙasashen, shi yasa muka sauƙaƙa wa al'umma tare da fitar musu da wannan magani wanda zai iya tafiya duk ƙasar da kake da yardar Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka kada wani ya yaudare ka da sunan zai saida maka masturbation cleanser. Ka sani a iya ofisoshinmu kaɗai za ka iya mallakar wannan magani. Saboda haka cibiyar Annur ke da alhakin mallakar wannan magani saboda irin ƙoƙarin da ta yi wajen tsayawa tare da jajircewar ganin sai ta share wa al'ummar duniya hawaye akan matsala na al'aura ga maza da mata masu fama da matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na ciwon koda, ko matsala na ciwon hanta, ko matan da ke fama da matsala na ciwon mara lokacin al'ada. Domin kusantar al'umma a ko'ina suke, muna da ofisoshi a faɗin Afirka baki ɗaya, kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Chadi, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Nijar. Muna da ofisoshi a ko'ina. Muna da ofis a garin Kano, nan ne inda babban ofis ɗinmu yake. Muna da ofis Abuja, muna da shi a Lagos, Yola, Funtuwa, Daura, Jalingo, garin Mina, Niamey, Maradi, Agadas, Arlit, Difa, Tawa, sai kuma ofishinmu da ke ƙasar Libya. Za ku iya samun mu a nan Misrata da kuma Sabaha, sai birnin Tripoli. Duk inda kuke za ku samu magungunan cibiyar Annur.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga, ki danna, sai ki matsa, sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Smart Data Link gidan data ne.
Smart Data Link.
Smart Data Link.
Smart Data Link.
Don samun sauƙin siyan data da kuma kati na waya, ba ku da hanya mafi sauƙi kamar Smart Data Link.
Muna sai da data.
Muna yin application da website irin na Smart Data Link da zaka dinga sai da data kuma ka sai da katin waya ka kuma biya kuɗin wuta.
Data, airtime, bill payment.
Cable subscription da dai sauransu.
Smart Data Link don samun sauƙi da rahusa.
Smart Data ko a ƙasa an karɓe ta.
Abban Nabila. Ko kai ne ma nan?
Eh wallahi gida.
Abban Nabila garin?
Wallahi gari sai dai addu'a kawai.
To na ga ka zauna a nan ne ka ci kamar wanda aka ba jira gari ka yi wani shiru.
Wallahi abokina, data ce ba saya suke ba. Babu abin da ake saya, komai ya tsaya cak.
To ya za a yi su sai data? Ya za a yi su siya kuna musu tsada? Ya za a yi su sai data kuna musu tsada? Ba ku san application din da za ku sauke ku ga sayar da data akan farashi mai sauƙi ba. Yanzu ni da shi nake amfani, wani application ne ingantacce called Data Plug, wanda idan ka sauke shi akan wayarka za ka samu riba da yawa. Na farko za ka sai kati.
Ɗaya.
Na biyu ka sai data.
Biyu.
Na uku ka sai NEPA bill.
Uku.
Na huɗu za ka biya DSTV ta nan.
Sannan ni da na nuna maka idan ka rijista ina da percentage a ciki. Ko kai yanzu idan na nuna maka ka je ka nuna jama'a kana da percentage a ciki.
Ok, link ne ake tura ko downloading zan yi?
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Downloading zan yi?
Kana shiga Play Store zaka gan shi.
Akwai shi a kowace waya kenan wannan kenan.
Eh, ƙwarai kuwa. In dai ka shiga Play Store.
Ga masu amfani ko hada-hadar siye da siyarwa na data, ga masu siyan katin kiran waya a sauƙaƙe, za ku iya firintin kati ko data don siyarwa.
Ku sauke manhajarmu wato application mai suna Cool Data Plug a kan wayoyinku.
Cool Data Plug zai ba ku damar biyan kuɗin wuta, siyan katin satellite, duba rizal na 'yan makaranta da dai sauransu.
Idan ka sa mutum guda ya sauke manhajarmu wato Cool Data Plug a kan wayarsa kuma yi amfani da shi, za ka samu kasanka.
Cool Data Plug, rayuwa mai sauƙi.
To amma tsaya, kana samun riba in ka sai da data?
Mata na biyu.
Da shi?
Eh.
Ƙarshen riba kenan.
A ƙwarai kuwa. Shi yake.
Na kira ki ne in roƙe ki da ki goge hotunan nan idan kina ƙaunar iyayenki.
Ni fa ba na tura miki hotunan nan da wani nufi ba. Face dan na nuna miki cewar Zaituna bata dace da mijinki ba.
Ke kin san Zaituna ta dace da kowane namijin kirki. Tare muka yi karatu da ita, in fact kin fi ni kusanci da ita. Sannan idan har ana maganan wasu halaye ma, ai ba za a yi comparing hotunan da ke kika yi da wanda Zaituna take da ba, ba komai ba ne nata. Sannan so nawa tana kiranki tana miki nasiha.
Yanzu dai akan haka kika kira ni? So kike na goge hotunan Zaituna?
Yanzu ma a nan gabana.
Shikenan, zan goge, amma batun a gabanki bata taso ba. Saboda hotuna ne na ɗauke su tun tale-tale, yanzu kusan shekara 7 kenan.
Safina, nawa za a biya ki ki goge hotunan nan gaba ki ɗaya?
A'a, ni ban ci a bani kuɗi ba.
Ki faɗa ko nawa kike so za a baki. Ni zan baki ki goge hotuna.
Ni ban ci a ban kuɗi.
Za a baki miliyan 2.
Ni fa ban ci a ban kuɗi.
Miliyan 4 ya miki?
Ni ban ci a ban.
Ina zuwa idan ma bai miki ba. Ko so kike a cike miki zama miliyan 5?
Ni dama ban ɗauka da wani nufi ba, amma ko nawa ka bayar? Ni dama na yi ne don kai.
Baby, ba ta $3,000 and make sure duk abin da ya shafi Zaituna ki tabbatar ta goge su.
Ai ni a memory card ma yake. Zan cire kawai in baku.
Tsaya ki ji. Wallahi kin ji na rantse. Na rantse da girman Allah, mistakenly idan hotunan Zaituna suka yi leaking daga wayarki, na rantse da girman Allah daga nan har ƙarshen rayuwarmu sai na ɗaure ki. Duk tsufanki.
Bari ma in ciro in baku, har ma da nasu wasu ƙawayen namu.
Mutum ya ne?
Kai.
Ya aka yi ne? Ku tsaya nan, ku tsaya tsaya nan. Ha ha ba, ku dinga wani sauri sauri, ni fa bana so ana mammatse min fa. Ha. A ina sauran suna can suna ci gaba da yin ayyukansu ko?
Suna can suna yi, Allah bai.
To kuma yanzu za ku je a feshe ko ina ya yi kanshi.
Allah bai, ai lokaci yayi mun tashi, baka ga duk mun canza kaya ba ne.
To ni ban tashe ku ba. Ban tashe ku ba, ba wanda zai tashi in ban ce mai tafi gida ba wallahi. Ba wanda na sallama a cikin ku. Ga wannan air freshener din, Swiss flower air freshener. A je a feshe mu kowane office ya kanshi da shi. An sa ka je ka sa wata hula.
Ya zami, ku zo mu.
Maza maza a je a ci gaba da aiki. Ha? Za ka zo kana ce min ka sa hula, kana wani nuna min wai kai ka tashi aiki. To ka tashin mana magani.
Abokina ka samu wajewa. Wannan duk kai suke biyayya?
Kai, ai inda ka san kwamandan sojoji haka nake akan bannan, sai abin da na ce ake yi, kowa tsoro na yake ji.
Ko kuma kwamandan 'yan sharawa?
Rena aikin nawa kai? Barin gaya ma, ofis ɗina har budget nake da shi.
Yo ko ma nawa ne abu zai wanke ka daga matsayin kwamandan 'yan shara ba. Raina ka akai. Kai kana nan kana takama kana bubu kana ganin kamar wani abu ne.
Kuma gaskiya ba haka ne ba.
Tsaya nan, ai tun da wuri ya kamata ka fara shirin naka.
Wallahi gabana ne ke faɗuwa, sai in ji kamar za a gano ni.
Abin da ke dawwamar da mutane cikin talauci kenan, tsoro da rashin aiwatarwa. Ka zo mu zauna mu tsara yadda za a yi aikin. Ni ma saboda idan ƙura ta lafa a kasa da ni.
Kana ciki kenan.
Tsindim.
Yanzu dai daga kai sai Ruki, ku kaɗai kuka san shirina.
Ita ma bai kamata ta jima da sirrin ba, dan mace da kake gani ba a saurin gaya mata sirri. Dan ba za a jima ba za ta iya tona maka asiri.
Wallahi na rantse ma da Kur'ani na tona ma asiri wallahi ta sani. Na rantse.
Ya kamata mu san yadda za mu yi da ita idan dukiyar ta samu. Ko Balarabiya daga Misira ko Yemen da aka iya auro ta.
Adalla gauri.
Allah wallahi.
Sannu da ƙarasuwa, Malam Zubairu.
Ranki ya daɗe, ai kina kira na ce to fa zama bai same ni ba.
Na gode, a dama ƙawata ne za a kai airport.
Ah, ba damuwa insha Allah, an gama.
To Safina, na gode, a gaida su Hajiya ko?
A da Allah kar ta sake dawowa gidan nan.
Haba Hani.
Ya, hakan na faɗa, kar ta sake dawowa. I know she's your friend. Whenever you wanted to see her, sai ki je duk inda take. Amma ba na son sake ganin ta a gidan nan. Ki yi sauri ki dawo ciki, akwai maganganun da za mu yi.
Shikenan Maryam. Na gode. Allah ba ku haƙuri.
Amin.
To bismillah.
Hani, kai haƙuri. Na ga kamar ɗazu ranka ya ɓace sosai.
Ake nake ta faɗa. Saboda duk waɗannan abubuwan domin ke suke yi. Na lura ba ƙaunar ki suke ba tun lokacin aurenmu.
Hani, ai maƙiya baka ture su gefe. Janyo su kake yi jiki saboda kar su je su jiƙa maka wani sabon aiki.
Kin yarda cewa maƙiyarki ce ita?
Allah ya sa mummunan zato nake mata, wataƙila kuma so na take.
Za a daɗe ana cutar da ke Maryam, saboda zuciyarki tana da saurin yarda.
Yanzu dai enough of this. Ya maganin zuwa zancen mu? Ko dai mun fasa zuwa ne yau? Ko kuma za ka kira ta ka gaya mata ba za mu samu zuwa ba?
To, duk yadda kika ce, amma dai gaskiya raina ɓace ki.
Kai a haƙuri ka ɗaure mu je. Ko kuma in kira Zaituna in ce mata za mu je tunda yanzu babu huta.
Share batun Zaitunan nan, mu bar wannan magana. Kawai mu mata fatan alkhairi. Ina ga akwai dalilin da Allah ya toshe wancan hanyar ya buɗe mana wata sabuwa ta wajen Asiya.
Sawunki uku a ƙasa da sati ɗaya fa a Abuja nan. Wai me kike nema ne?
To ina ruwanka?
A, kin ɗauka ba mu san me ke faruwa ba ne?
Ciyaman ya gaya mana komai, amma dai gaskiya kin ba mu mamaki. Irin wannan cin amanan zaki wa Maryam?
Au, har gaya muku ma kenan aka yi. Gaba ɗaya an ɓata min suna a gari.
Ai dama can sunan naki ba mai kyau ba ne. Sunanki ai ya daɗe da ɓaci. Amma in ban da haka, Safina, ya za a yi Hajiya Maryam da mijinta suna zaune lafiya za ki zo ki shiga tsakaninsu? Ki rabu da su su zauna su yi rayuwarsu yadda suke so mana.
Ai ita ma bata da halacci. Wallahi samu ka dangi ce. Ko kuma in ce bishiyar giginya na nesa kan sha inuwarki.
A'a, to me kike nufi? Ke so kike ta ce ciyaman ya auri ɗaya daga cikin ku? Ai ke sai irin mu wanda duk rashin mutuncin mutum mu za mu iya da shi.
Wallahi. Ko mai sharan gidanmu tafi ƙarfinka.
Ah, ashe kuna da mai shara? Ai na zaci Umma ce take yi idan ta gaji ke ki karɓa.
Kaga dan Allah ka sauke ni na tari taxi. Ina ga watakila hayar ka aka ɗauka dan ka zo ka dinga gaya min buƙaƙen maganganu.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, kika buɗe ƙofar nan zaki kashe kanki ne. Dan babu inda zan tsaya sai inda aka ce na sauke ki. In kika ga na tsaya to na shiga cikin airport.
Kuma sai ka faɗa min maganganun da aka ce ka faɗa min.
A'a, maganganu kam nawa ne. Duk wanda ya sani ya san irin kalamaina. Babu wanda ya ce na faɗa miki. Ko a cikin abin da na faɗa na yi ƙarya ne?
Iskancin banza.
Ciyaman da ya ce kar ki sake ki sake takowa gidansa. Don haka ki kiyaye, idan kika sake kuma kika sake kika duro, to billahi allazi la ilaha illa huwa da kafar ki zaki gudu.
To, sannu karnuka masu gadin gidan ciyaman.
Ke ki iya bakin ki fa, maganganun naki sun fara taɓa ni.
Sai ka iya bakinka, kai ma ka daina takalata.
Ina ga tunda Allah ya sa muka sake karkatowa gare ki kuma kika tabbatar mana da cewa babu sauran maganan aure da ya rage tsakanin ke da ɗan uwanki, to ina ga bai kamata a ɓata lokaci ba. Ya kamata a yi abin da ya dace a lokacin da ya dace, ko ba haka ba, Maryam?
Haka ne, kaga gobe kawai a turo su Malam Kabiru su zo su yi magana.
Gobe fa. Ki dai yi haƙuri a bari kura gidan nan talafa ko irin na sati ɗaya haka.
Har yanzu akwai sauran ƙuran da ya rage ne?
Ai sake ta da ita ku kai da kuka zaunar da ita akan kujera, bawan Allah.
Sani Umma, ina wuni?
Da Allah rufe mun baki, ba take nake yi ba. Saboda ke baki san ciwon kanki ba. Ta wannan mijin naki da yake ƙoƙarin ɗaukar wa kansa dalaba ga mu ta shi nake yi. Allah sarki, uwarki mahaifiyarki tana can bata san abin da yake kaiwa da komowa ba. Ashe ta haifi yar da take nan tana faman yawo da soyayyen wani gida-gida.
Umma, ki haƙuri da Allah.
Haƙuri? Ai ke sa ba mawa haƙuri. Asiya bata faɗa maka abin da yake faruwa ba? Ban taɓa ƙaunar ka ba kuma ba na son ka. Kuma ƴata ba za ta aure ka ba. Mujahid za ta aura.
Haba Umma.
Rufe mun baki. Ai na faɗa miki ko ban faɗa miki ba? Na faɗa miki duk lokacin da aka yi zama irin wannan zan fayyace musu komi, babu abin da zan rage musu Asiya. Kuma ina so ki sani Asiya, ba na son wannan Mujahid nake so ki aura. Na riga na faɗa miki auren nan ba na so kuma ba za ki aure shi ba.
Ki haƙuri Asiya.
Ba komai, ku je kawai, da abin da kuka yanke zan karɓa.
Mu je, mu je, mu je da Allah, mu bar wannan magana, tashi mu je da Allah.
Sai mun yi magana ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai, na Yau sunana Mujahid, ni cousin ɗin Asiya ne wanda aka yi mana baiko da ita kuma wanda kuke ƙoƙarin dole sai ku raba ni da ita.
Barka dai.
Da Allah na so ki gaya wa mijinki ba halicci Asiya domin shi ba.
Ya haƙuri da Allah, a lokacin da muka zo Muka tarar da maganan baikonka, so mun yanke shawaran ba za mu sake dawowa ba, muka tafi. So ita da kanta ta kira mu take gaya mana cewa a yanzu ta zamto allura a cikin ruwa.
Amma wannan magana ta haka sai ta kama da bakar magana.
Ba bakar magana ba ce.
Amma bisa dukkan alamu da kuka shiga gidan nan ba ku ji da daɗi ba. Ina so don Allah ka ɗauke kafarka daga zuwa gidan nan. Kai wa kanka ƙiyamun laili ka fita harkar Asiya. Idan kuma ka ƙi kana ce, to ina tabbatar maka za ka dawoma cikin baƙin ciki da takaici in har ka ce za ka aure ta. Ko da yake takaddarin ƙaninka ya gaya mun cewa babu wani baƙin ciki da za ka gani wanda ya fi wanda ka gani a baya.
Honey, let's go.
Wait please, I have more bitter spices to add. Da Allah, Mr. Man, duk maganar da zaka faɗa, da Allah ya tsaya tsakanin ni da kai, kada ka sake saka matata a ciki.
Oh, na ji daɗi da ka fito fili ka gaya mun cewa farin cikin matarka ya fi naka.
Baby, let's go.
Wallahi kawo, sai ji ne kamar na nutse a ƙasa. Mutanen fa sai fita suka yi suka sai an jima kawo.
Wato yaya kika buga mawa? Kina haɗa ni da shi ko?
Umma, abin da kika yi min kwata-kwata bai kyautu ba. Da wata ce ta yi min da ba mahaifiyata ba, hakan ba zai dame ni ba, Umma.
Ba zan iya tuna yaushe na ɗauki hannuna na ɗora a kanki Asiya da sunan duka ba. Amma Asiya yau kin ƙure ni. Kin ƙure ni da yawa, Asiya.
Kin kasa fahimta na, Umma. Wallahi bakin cikin da zaki kunsa idan muka yi aure da Mujahid, wannan bai kai ko rabinsa ba, Umma.
Asiya, ko da ko mutuwa zan yi, ina so yau in ga an ɗaura aurenki da ke da Mujahid. Alabashi ko da auren wata ɗaya ne yayi da ke sake ki.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اسمي أحمد عثمان محمد من السنة الخامسة في مركز الأنصار للتربية والتعليم الشامل كانو. أنا في السنة الخامسة. أريد أن أناقش معكم في الموضوع بر الوالدين. اسمع يا أخي المسلم، الوالدان هما الأبوان اللذان هما سبب وجودك في هذه الدنيا، لذا يجب أن تحرص على رضاهما وطاعتهما والإحسان إليهما. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، وقضى ربك ألا تعبدوا.
إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Domin samun kuɗaɗe da kaiwa ga nasararku a ɓangaren sadarwa, ku garzayo Data Station domin sari da sayan data a farashi mafi sauƙi. Data Station na aiki awa 24 domin karɓar ƙorafinku. Ga duk wanda ya gayyato 'yan uwa da abokan arziki, a yi amfani da username ɗinku a matsayin referral code a wajen yin rajista domin samun commission akan duk datar da suka saya ko suka sayar. Babu charges ga duk wanda zai yi amfani da manual funding. Maza ku sauke manhajar Data Station a Play Store ko App Store domin cin moriyar tsarukansu daban-daban.
Aya kai ta Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori yana da daɗin girki. Dahir Kori yana da kamshin girki. Dahir Kori bisa nishaɗi ne 'yan uwa.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori mai inganta girki ne. Dahir Kori farin cikin jama'a ne. Dahir Kori ɗanɗanansa na sirri ne.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Mai sanya farin cikin mai gida.
Dahir Kori.
Mu gaida uwar gida ran gida.
Dahir Kori.
Sirrin girkin gidan mai gida.
Dahir Kori.
Sirrin girki na 'ya'yan gida.
Dahir Kori.
Sirrin girkin amaryar gida.
Dahir Kori.
Dahir.
Alhaji Kafra.
Yawa. Ke, zo da Allah. Ya inna lillahi. Wallahi ina kallon wani shiri ne kin ga data ta ƙare. Zo ki siyo min data da Allah nan ofis. Sauri.
Me zai hana buɗe maka hotspot?
A'a, kan zo in cinye miki data saboda shirin yana da tsawo. Zo ki siyo min ta.
Kar ka damu, ina amfani da Bilal Sadaso, data mafi sauƙi.
Bilal Sadaso? Ai ko ina da labarin an ce suna da data mafi sauƙi.
Amma me yasa kamfanin Bilal Sadaso ta zarce dukkan sauran kamfanonin sai da data?
Idan muka ɗauki abin da ake ce ma stability, kamfanin Bilal Sadaso kamfani ne da yake sai da services ɗin shi ba wai a ce ma yau akwai ko kuma gobe babu ba.
A manhajar Bilal Sadaso za ku iya siyan katin waya, airtime to cash.
data card, Za ka iya recharging na DSTV, GoTV, StarTimes da sauransu.
Ma'aikatanmu na aiki awa 24 a kowace rana.
A kula, a ɗau namba waya na kwastoman Bilal Sarasop kawai a cikin application ɗin Bilal Sarasop.
Ku yi downloading manhajar Bilal Sarasop a Google Play Store ko App Store. Za ku ga mu muna da tarin mabiya ko ku ziyarce mu a babban ofishinmu da ke Rimi, jihar Kaduna.
Ko ku same mu a ɗayan ofis ɗinmu da yake a jihar Kano, number 2218, Ƙofar Waika, bayan Police Station, Dala Division.
Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko WhatsApp a wannan lambar.
Bilal Sarasop!
A cikin ku waye zai iya nemo mana Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray? Fatima, a ina kika samo Sweet Flower Air Freshener tsohon mazubin nan? Bayan an daina amfani da shi, an daina sai da shi a kowace kasuwa. A cikin ku waye zai je ya nemo min Sweet Flower Liquid Air Freshener kewayayyen mazubi? Kada ku sai wannan domin an daina buga shi tare da hana kasuwancin shi daga Stoba Industrial Limited. Wannan shine sabon mazubinmu. Mu yi amfani da Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray.
Yayin da ake ta ƙoƙarin haɓaka harkokin noma domin bunƙasa cimaka a faɗin duniya, sai ga taraktar noma ta Swaraj ta sake bayyana. Wata sabuwar dabara ce ga manoman zamani domin sauƙaƙa musu noma da kuma samun riba. Kana iya saita ta kuma ta ci gaba da yi maka huɗa kafin ka je ka shawo ruwa ko kuma kawar da buƙata. Tayoyinta wadda kashi 80 ruwa aka ɗora a cikinsa domin ta ƙara nauyi da kuma kama ƙasa. Da mai lita 3.5 manomi zai yi awa ɗaya cir yana aiki da taraktar Swaraj. Kamfanin Mouse International and Equipment Limited yake kira ga manoma da su yi amfani da taraktar Swaraj da aka kera ta da fasahar zamani, ga ta da ƙarfi kuma ba ta gajiya ko saurin lalacewa. Swaraj Tractor Ƙawa ce ga manomi kuma abokiyar ci gaba ga manoma. Moss International and Equipment Limited ke dillancinta game da samar da kayayyakin gyaranta da kuma ba da horo ga masu sarrafa ta ko kuma gyaranta. Ku tuntuɓe mu a Rigacikun kan hanyar Kaduna zuwa Zaria ko kuma lambar wayoyinmu.
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi. Haka nan zaki sake siyan wata.
Ina da solution.
Kai kuma ina ruwanka, malam?
Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes. Gaskiya ne. BBK data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu app ɗin nan. Domin daga yau da wannan app ɗin zan riƙa amfani. Dan na ga yana sa 'yan mata farin ciki da nishaɗi.
Ka ta sa'a da na ƙwace maka budurwa.
Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
A BBK data za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK data.
Ƙarshen tabbas.
Daga samun aiki har an fara biyan ki?
Umma, ai wannan allowance ne na aje gida a shirya. Daga baya sai in je in kama aiki nan da wata ɗaya.
Lalle Allah ya taimaka.
Amin Umma.
Allah ya taimaka. Lalle wannan ƙawar naki ɗin nan ta cika mutumiyar kirki.
Ai tana da kirki.
Bari malam ya zo ya gani shi da baya so ki je Abuja. Har da shi ne kika kawo ko baki kawo nashi din ba tukunna?
A shi ma za a kawo ai Umma. Ai an fara da ke ne.
A to Allah ya taimaka.
Amin.
Allah ya taimaka. Ke ma Allah nuna mana naki Yasmin.
Amin Umma.
Yasmin mu je ko?
To.
Bari mu shiga
Sannu, na gode, Allah ya saka.
Amin Umma.
Lalle. A'a.
Ai wallahi na zaci da ke za a yi. Dan har na fara tunanin wani irin kalan anko za mu fitar da shi. Dan na san naki dai dole dai sai mun sha biki.
Ai wallahi ƙasa suka watsa min a ido ita da mijinta. Ciniki dai kawai muka yi, na karɓi daloli na na taho.
Ke kuwa har nawa haka?
Ke dai kawai ki shiru, amma dala na karɓa masu kauri. Ke ma zan baki 200 ki shiga kasuwa.
Dala 200? Gaskiya kin caje su da yawa.
A? To tunda ba za a yi da ni ba, ai dole ne a sallame ni.
Wai yanzu Maryam da gaske mata take nema wa mijinta?
Faɗi ki ƙara. Haukan da take shirin yi kenan. Sai dai ba kowace irin mace take nema mai ba, banda irin mu masu idan cin naira, masu ƙarancin tsoron Allah. Ni? Wallahi da zan auri mijinta. Waje zan yi da ita.
Gaskiya Safina baki da mutunci. Ai shi yasa ko shedan ba zai so ki shiga gidansa ba.
To ai da ni da ke dukkan warja ce.
Wallahi gara ni ba zan taɓa kai wanda ya kai ni inuwa rana ba.
Za ki yi fiye da haka matsiyaciya, na san ki.
Yanzu dai ke kin ƙyale su su shigo da waccan ƙawar taki kenan?
Zaituna, ai wallahi ba zan ƙyale ba. Gare auri wacce ba mu sani ba. Shi yasa har yanzu ba zan ƙyale ba.
To me zaki?
Zan nemi wata hanya da zan bi in lalata auren.
Wallahi, wallahi zan iya rabuwa da ke akan Asiya. Zan rabu da ke, ki je ki bata duk wanda kika ga dama ta aura. Amma ban da Mujahid, domin shi ni na haife shi, na isa da shi. Kin nuna min Asiya ba ni na haife ta ba.
Kai haƙuri ai na tuba.
Na yi haƙuri, na yi haƙuri, na yi haƙuri. Kin tuba, kin tuba, amma har yanzu baki canja halayenki ba. Kin ji na rantse? Wallahi zan yanke dangantakar Raba da ke har abada.
Yaya, kada ka tafi da fushina.
Saka min rigata.
Tun lokacin da nake karama, har na zo ga rarrafe, har na zo koyon tafiya, yaya kai nake dafawa in tashi. Baka ce za ka yanke dangantakar mu ba. Ina maka kashi a jiki, ina maka fitsari. Maimakon ka yi fushi a lokacin, sai ka yi dariya ka wanke. Ko iyayenmu ba su ja ni a jika kamar yadda ka ja ni ba. Ka yi haƙuri yaya, ka yafe min.
Laila.
Na'am.
Dan Allah, dan Annabi, na roƙe ki, ki ƙyale Hasiya ta auri duk wanda take so. In kin haka, kin mun komai.
Wallahi yaya, na ƙyale ta, ba zan sake tayar da maganar nan ba har abada. Yaya, zan yi duk yadda ka ce, amma don Allah kada ka tsananta wa Mujahid. Ka lallaɓe shi, ka yi masa maganganu masu daɗi yadda zai raba da ita cikin tsanaki. Ina son Mujahid yaya, ina ƙaunar yaron nan, ban san me zan masa na saka masa ba.
Laila, ba sai kin bashi auren Hasiya za ki biya shi ba. Bai yi wancan abin don ki biya shi ba. Ki masa addu'a kawai domin ya samu mafita.
Ba komai yaya, a yafe min don Allah. Allah ya sa haka shine mafi alkhairi.
Amin Laila. Ba komai. Mujahid.
Na'am Abba.
Daga yanzu ba na son mu sake maganar Asiya a batun aure. Ka fitar da ita daga ranka. Ina so ka zama musulmi na gari, musulmi na ƙwarai. Musulmi na ƙwarai shine mai karɓar ƙaddara ta kowace hali ya zo masa, mai kyau da mara kyau. Kuma ina so in tuna ma cewa Allah yana iya jarabtar bawansa ta kowane hali, wanda hakan ne ma fata cewa wannan ta zama ita ce jarrabawar da Allah ya maka kuma ya kasance ka ci.
Ni ko wallahi ka san me nake so? Ni ko so nake yi Hasiya ta je ta yi aure ta auri wani. Na gani. Mujahid zai mutu? Ko za a ɗauki gawarka?
Munira, ya isa haka. Ina so duk abin da za ki faɗa ki faɗa alheri. Idan ba za ki faɗa alheri ba, to ki shiru. Wannan faɗa annabi ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan baki ba zai faɗa alheri ba, to ya shiru ya fi masa.
Baba, na yi maka alƙawari. Insha Allah na rabu da Asiya har abada.
Mujahid, ba rabuwa ta dindindin nake so ya yi ba, rabuwa ta magana aure. Amma zumunci ina so a ci gaba da shi daga nan har ƙarshen rayuwa. Ka kula da ita, ya kasance cewa ka zama mata jigo, wato ka zame mata babban wa a tare da ita. Zumunci ya ɗora har ‘ya'yan ‘ya'yanku zuwa jikoki.
Insha Allah baba, na yi alƙawari. Zan yadda kake so.
Taɓɗijan, ta ƙishi, sannan kuma bari dai in yi shiru, tunda magana ta ba ta da alkhairi.
Mujahid, ka ga da wannan shawarar da na baka, da yardar Allah za ka samu amfaninta a gaba. Ka yadda ƙaddara tana canja maka da mafi alkhairi.
A yanzu akwai wasu abubuwa ne da suke gabana, amma ina so insha Allahu idan ɗan samu nutsuwa za mu yi magana da mahaifin yarinya. Saboda yana ganin girma na sosai, na tabbata ba zai hana auren ba. Amma kai ma kana buƙatan a ce ka ɗan gyara halayyanka saboda ka samu kyakkyawan shaida a unguwa.
Ai in ka lura yanzu ai za ga ai Sahun sallah baya wuce ne. Ai kullum ina gaba a masallaci, ina sahun gaba ai. Nan nake saboda shi uban yarinyar yana gani na ma ya san cewa ai nan nake sallah ai. Amma baka ji kiran sallah yau da asuba ba?
Na ji.
Ai za mu shiga masallaci ni da ladan haka muna wannan. Muna wani ce ladan da Allah bari in kira sallah na yau saboda ni ma dan samu lada.
To. Ai kuwa na ji kiran sallah. Kiran ya tada mutane da yawa daga bacci, amma fa cikin firgici.
Ka ji murya ta kamar saukan aradu? Yadda sarki da ya kamata ka ɗan yabe ni ko yaya ne saboda kaga sallah ne kuma magana ake na kiran sallah. Ka gani ya kamata a ce ko kowa bai yabe ni ba kai ma ka ɗan yabe ni ko ɗan lada ka san saboda lada ake wannan.
To Aisha baka buƙatar wani ya yabe ka ai. Ya kamata a ce duk abin da za ka yi ka yi shi ne domin Allah saboda ka samu lada. Do ba ka da lada gaskiya a sallan ma da ka yi da kiran sallan da ka yi duka ba ka da lada. Saboda ka yi ne domin uban yarinya ya ganka kuma ya ganka shikenan hankalinka ya kwanta.
Gaskiya ne. Amma dai ya dai ganin dai ko dai baban ta duka na shi kenan.
Eh to, amma dai shawarar da zan baka dai duk abin da za ka yi ka yi shi domin Allah. Kada ka yi don wani ya ganka ya yaba maka. Shi ne maganan gaskiya.
To ai shi kenan.
Ya mai nasara, ni zan tafi gida.
Ina za ka je kuma Awwal? Ina ce ka dawo gidan nan kam.
Ai zuwan kawo ɗan Juma na tattara na ɗan je gida tukunna.
Ka tsaya, akwai magana da nake so mu yi da kai.
Ok to.
In tashin baku duke kenan?
Eh to gaskiya da zan so hakan dai.
To shi kenan. Yayan mai nasara ko? Ku tattauna. Ba a canja ma tuwo suna ai.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci shine
Alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki tare da manzon tsira Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A cibiyar Sassauci kullum muna ƙara inganta muku magungunanmu don ganin kun samu waraka daga cututtukarku, musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i wata aba ce da 'yan mata da samari suke aikatawa cikin rashin sanin illolinta. To a yau zan sanar da ku illolin da istimina'i yake haifarwa a jikin ɗan adam. Yana haifar da low sperm count, ma'ana ƙarancin ruwan mani, sa'annan yakan saka quick ejaculation, ma'ana saurin inzali. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana sa yawan mantuwa, yana taɓa ƙwaƙwalwa ga ɗan adam. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yakan hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar Sassauci muna da maganin istimina'i, ana amfani da shi cikin sati 3 a rabu da cutar istimina'i duk ƙarfinta da iznillah. Akwai masu fama da matsala na cutar ulcer. To duk ƙarfin ulcer a jikinka ko da ta kai shekara da shekaru ne, bi iznillah idan muka haɗa maka maganin ulcer cikin sati 2 kacal za ka yi amfani da shi ka rabu da cutar ulcer bi iznillah. Akwai masu fama da matsala na sanyi, sanyi kowane iri, infection ko gloria, kai kowane irin sanyi ne a jikin ɗan adam, ko ya yake, insha Allah a cibiyar Sassauci za mu baka maganin wannan sanyin ka rabu da shi bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto da Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maraɗi. A ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a cikin garin Abidjan. Sa'an nan a cikin ƙasar Saudiya muna nan a cikin garin Makka. A cikin ƙasar Benin muna nan a Malanville. Al'ummar ƙasar Libya muna nan a cikin Tripoli. Sa'an nan cibiyar Sassauci ba mu da ofis a ƙasan Bene, duk ofisoshinmu suna saman Bene ne. Masha Allah.
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya, ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi.
Tayar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant muna nan a ƙofar ruwa filin Ɗantata Kano.
A'a, guys, ya ne, wai dama kuna nan wajen ne tun ɗazu?
Wai baba, sai yanzu.
Sai yanzu wallahi.
Abdul, ya ne?
Ya ake ci? Guys, let's order for more money. Yunwa nake ji fa. Ni yau zan biya komai da komai, kakku da.
Wai ko dai ta fashe ne?
Ka san menene? Ba wai fashewa ta yi ba. Kana ji wannan normal data business nan da ka san ina yi shi kawai nake yi. Amma baba, na san wani sabon platform ne wai Data Station.
Wow. Shauni gaske.
Zo nuna maka ne, zo ka ne, zo ka ne. Shi wannan Data Station din yanzu ka registering akwai arha, ga riba, ga kuma commission mai kyau kana da in dai kai referring wani kuma sai data daga ciki.
Baba, commission.
A gaskiya gama da shi mu ma ka zo ka nuna mana harka mu fara sana'a. Mu huta da urgent 2K.
Aboki, tare fa muka fara business ɗin nan fa.
To ai ni ban ma san kana nan ba, kuma ka san menene problem din? Platform din da kake sara daga nan ba su da arha, ba wani commission da zaka samu gaskiya. So gani in nuna maka.
Baba, kallon interface din mai mugun kyau. Baba, 'yan mata na za su sha diya.
Ni na sani ai. Ga kuma kuɗaɗe suna shigowa ba.
Ga kuma kuɗaɗe suna shigowa.
Domin sari da sayan data mai rahusa, ku ziyarci kamfanin Data Station domin gujewa 'yan raba daidai da kuma samun commission a duk lokacin da kuka yi referrals. Za ku iya sayan data daga kamfanin Data Station ta hanyoyin manhajar su, yanar gizo ko ta tuntuɓar su ta waɗannan hanyoyin. Data Station, sirrin samun kuɗaɗe da kuma kaiwa ga nasarar ku a ɓangaren sadarwa.
Ali Nuhu, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Ku taho da Umar Hashim da Nafisa Abdullahi. Yawa. Ya ka gama ne?
Na'am, na kusa ina da yi.
Hello? Adamu Zango, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Gabon, ina gayyata ki zuwa season 4 da yamma. No, zan kira Rahama Sadau, thank you.
Ranka daɗe, wai season 4 ɗin wani fim za ku yi haka?
Season 4 Bakery wani katafaren gidan cin abinci ne na zamani da kuma burodi iri daban-daban. Shine nake gayyatar wasu daga cikin mutane domin sada zumunci. Season 4 Bakery. Akwai milk bread, buttered bread, fruits bread, family bread, ga kuma meat pie, chicken pie, fish roll, spring roll, burger, samosa da cakes iri-iri har da na bukukuwa kamar su birthday. Ga kuma abinci kala-kala na zamani da kuma na gargajiya. Akwai mu da wajen get together mai ɗaukar mutum kimanin 30 domin shirya kwarya-kwaryen taro. Muna nan a gida mai lamba 746 Hausawa Sabon Titi along Bawo Road, off Zoo Road, Kanon Dabo, ko kuma ofishinmu da ke Kaduna.
Jafar.
Habib, ya na ga kun charko-charko, lafiya?
Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya, sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da zaka ga zaman jiran data nake, data ta ƙi zuwa.
A'a, haba Habib, ya za ka wahal da kanka? Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data?
iPhone fa garin ba Android.
To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga ka rubuta Arewa Global za ka gani.
Akan iPhone ɗin?
Ƙwarai da gaske.
Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone.
Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai.
Gashi na ga farashinsa da kayayyakin da suke yi. A'a. Yanzu zan turo ma kuɗinka.
Ajali ya koriji ba mu da sayar da data ma, Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Niger, cable TV, electricity bill, and exam pin.
Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauƙi.
Baya ga haka, duk customer da ya referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone.
Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPhone da Android ba. Arewa Global, duniyar data.
Arewa Global, duniyar data.
Ba daga nan ƙanshin yake ba. Kai haƙuri, kai haƙuri. Nan ma ba daga nan ƙanshin yake ba. Kai, kai haƙuri. Nan ma ba daga nan ƙanshin turaren yake ba. Nan ƙanshin yake. Mu je ciki.
Tabbas sarauta za ta ƙara armashi idan har aka haɗa da turaren kamfanin Almas.
Ƙanshin turaren kamfanin Almas yakan iya janyo hankalin kwastoma. Ƙanshin kamfanin turaren Almas na yi nasara.
Almas, duniyar ƙanshi. Almas, Altara su ne na ɗaya.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shi ne ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai barin mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai nasa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake.
Maraɗi sunan shi Malam Tasi'u dan anaji da shi. Da maganin aljanu waraka Allahu ya ba wani ɗan gado.
Ba na so kowa ya samu damuwa. Kuma ba na so da Allah ya tsananta bincike. Just go ahead and inform everyone it has been postponed. No, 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 till further notice. Yeah. So, zan yi maka magana bash, I'll talk to you. Sai mun haɗu kawai.
Ka yadda ka amince da ƙaddara kenan?
To Umma, insha Allah a tayan da addu'a. Allah ya bani ƙarfin ɗauka.
To amin. Ai ko dan kin auren da nake yi, Allah ba zai baka ikon da zaka auri Hasiya ba. Hakurin? Hajiya Laila? Sharrinta ne ma take sai daula ta raba ni da ɗana? Ta mallake ka? Haka ake yi?
Umma Laila, wannan ba shi ne ƙudurinta ko nufinta ba. Kawai dai ina ganin baki fahimce ta ba ne.
Ina zan fahimce ta da ƙaramar ƙwaƙwalwata? Ai ka fi ni tunani, ka fi ni hankali, ka fi ni sanin ya kamata.
Hajiya, ya haƙuri. Ni a wajena zancen Asiya ya wuce har abada. Ina so zan je in kwanta.
Allah ya sa ka iya bacci.
Sai da safe.
Sai da safe.
Ni a gani na gaskiya, idan dai har an ba da daman, to ya kamata a amince mata. Idan ma aka ce ba za a amince mata ba, ya ba a taimake ta ba kenan. Za ta yi haƙuri ne kawai ta koma wa Mujahid ɗin, kuma wallahi ba ta son sa. Wayannan abubuwan ma da suka faffaru, an dakatar da ita gurin aiki saboda matsalan shi da zuciyar shi da sauran fushin sa.
Gaskiya kam.
Kuma Anti Maryam, za ki ji daɗin zama da ita saboda Dr. Asiya mutumiyar kirki ce.
So ina ga abin da ya kamata a yi, za ka zo ka raka ni gurin kawun nata, ya ma kira ni ɗazu ke cewa yana son gani na.
To ba kuma insha Allah. Ya zan iya tafiya?
Hmm?
You are free to go.
Thank you. Aunty Maryam, bye bye.
Na san na yi laifi. Na tafka kuskure, Asiya. Amma na so ki sani duk abin da na yi ban aikata shi domin in cutar da ke ba, ko razana ki, ko kuma in wulaƙanta ki ba. So ne ya sa ni nake aikata haka. Saboda in ga ya za a yi tsirar da ƙaunar da nake miki kada a ƙwace ki daga gare ni. Asiya, tun da nake ban taɓa samun mace ba ne kamar ki, mai ilimi, kina da kyau da kuma kyakkyawan nasaba. Saboda haka sai nake ganin ta ya zan yi in gina katangar ƙarfe yadda ba wanda zai iya raba mu. Sannan a duk lokacin da na ga wani ya kusance ki sai in ji kamar ana neman a raina min hankali ne. Saboda a tunanina ke tawa ce, ke 'yar uwata ce, ke jinina ne, familin mu ɗaya kuma akwai kyakkyawar fahimta. Da yawanci sai nake ganin babu yadda za a yi in bari wani ya yi nasara a kaina. Wannan shi ne dalilin da ya sa na aikata abubuwan da na dinga aikatawa.
Ya Mujahid, wallahi ba shigowar wani ce ta sa muka rabu da kai ba.
Na sani ni ne na jawo saboda saurin fushi, kishi da kuma rashin haƙuri. Amma idan kika duba Asiya, dan na haka ne saboda son da nake miki. Yawancin lokuta idan na aikata hakan na tafi gida ba na iya bacci. Saboda sai in dinga cewa me yasa ma na yi haka. I can't help it. Insecurities ne suke damuna.
Ai ga inda ya kai mu. Yanzu da waccan yarinyar ta mutu kuma ba.
Da tabbas ni ne sanadi. To amma sai mu gode wa Allah da ya sa tana raye. Abin da ya kawo ni wajen kyau na tsaya a gaban ki na zo ne domin in baki haƙuri.
Haƙuri.
Kin yi mamaki ko saboda baki taɓa tunanin hakan daga gare ni ba. Tabbas abin da ya kawo ni kenan saboda na yi laifi, na yi kuskure, wanda shi ne haka ya sa kika kuɓuce min. Ki yi haƙuri ki yafe min. Na yadda na amince ki je ki auri wanda kike so. Fata na Allah ya ba ku zuriya ɗayyiba. Ki yi haƙuri.
Babu wani laifi da za ka yi min a duniyar nan. Ya Mujahid, na kasa yafe maka shi. Wallahi ban riƙe ka a zuciyata ba.
Na gode. Allah ya saka miki da alkhairi. Amma Asiya, ina so ki sani ina son ki, ba zan taɓa daina son ki ba har ƙarshen rayuwata. Ba ma fata ko da Allah ya ƙaddara kin dawo gare ni, wallahi na yi miki alƙawari zan miki maraba da hannu biyu-biyu. Zan canza halayena, zan kasance yadda kike so na kasance. Na gode.
Tsaya don Allah, Mujahid.
Wani ikon Allah har yau ba asalin sunansa. Mace ce soyayya so namiji ku faɗan jinsinsa.
Kuma kada ki ɗaga hankalinki. Asiya ba mutuwa ta yi ba.
Ka yi haƙuri Mujahid. Asiya ita ce 'yar da na haifa, sai kuma ɗan uwanta Hussein. Ke kuma namiji ne, amma in Allah ya yarda ba zan sake tallata maka kowa a cikin danginmu ba. Saboda na mallaka maka Asiya, gudan jini na ce, kuma tsoka ce daga jikina. Sannan ka ga abin bai yiwu ba.
Kuma na gode da irin soyayyar da kika nuna min. Ba zan taɓa mantawa ba. Tabbas ke uwa ce. Kina da ƙima da daraja a wajena. Kamar yadda nake ganin mahaifiyata wadda ta haife ni da wannan ƙima da daraja. Asiya, bisalam.
Ba dan halina ba, ba dan baki man alfarma. Ki zan magatan maraici na in baki labari na.
Sai a haƙuri da abin da ya faru. Kuma in Allah ya da yanzu zan muka kwatancen gidan ƙanin mahaifinta domin ka je ka same shi. Amma da Allah idan kun je sai ku tattauna lokacin da za ka tura magabatanka su je su same shi.
Insha Allahu za mu yi yadda ka ce ɗin. Insha Allahu.
Kuma roƙon da zan ma shi ne, don Allah idan an je a sa lokacin ƙanƙani, a yi auren nan da wurwuri domin a wuce wajen.
Da yardan Ubangiji za a yi hakan. Insha Allah.
Wallahi na so na haɗe maganan nan a raina amma na gagara. Saboda me yasa Umma? Na san wacce Maryam take son aura mai, ƙawar mu ce a makaranta, kuma wallahi bata da mutunci ko kaɗan. Tana shiga Maryam za ta yi waje ba shiri.
Idan mata zauna sai me? Umma, Maryam fa ta yafi haihuwa ne. Ta yadda za ta zauna da shi na har abada. In ya so a aure wata ta haihu, za a yi rainon 'ya'ya.
Ai duk lokacin da zuciyata ta bujuro min da haukan da Maryam ta yi, wallahi sai in ji kamar zuciyata za ta buga ƙirjina ne ta fito.
Ai dole ƙirjinki ta dinga bugawa Umma. Dole ki ji ba daɗi mana Umma. Maryam za ta iya haifan yara masu lafiya fa, akwai yiwuwan kuma za ta haifi yara marasa lafiya. To ba ma haka ba, idan abun ba zai yiwu ba, me zai hana ba za a raba auren ba? Ta je ta auri wanda za akwai wanda za ta aura wanda za su haifo 'ya'yansu lafiyayyu.
Fita fa dole za ta fita, sai dai idan Zaituna bata shigo gidan ba.
Ba zan jira wata sai ta shigo ta kore ta ba. Insha Allah duk wacce za ta shigo ba za ta zo ta tada Maryam a gidan ba.
Umma, me kike nufi kenan?
Lokaci yayi da zan ba ta zaɓi. Ko ni da na haife ta, ko kuma mijinta da ta fi so fiye da komai.
Wannan shirin da kuka kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimina'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, Hawan jini, typhoid, malaria, duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zurot. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabban magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah, sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da magani illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, wasu roundabout, cikin gida mai tafi da Bafari a saman bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Hakanan muna aika magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.
Albishirinku al'ummar birnin Kano, kai har ma da kewaye. Muna tallata muku sabon studiyon mu mai suna AZ Studio. Muna aikin foto ko bidiyo na kowane irin event, kama ga hotunan bukukuwan sallah, hotunan pre-wedding, hotunan birthday, hotunan suna, hotunan anniversary, bidiyo ko hotunan tallace-tallacen kayanku, aikin documentaries. Hakanan muna da package na musamman wanda ke ɗauke da dukkanin abin da ya gudana a bukukuwanku. Muna namba A12 Kairat Plaza 2, Rijiyar Zaki, Kangwarza Road, Kano State. Ko kuma ku tuntuɓe mu kai tsaye a kan lambar wayar da kuke gani. AZ Studio naku ne.
Me yasa yake son haɗa ni da mutumin da bana so, mutumin da kin gan shi ne ya yi jika da ni fa?
Wannan shine haƙiƙanin so, kuma wannan shi ake nufi da aminta.
Wallahi za su ɗauke mu ƙananan mutane.
Dama ina girma ga talaka.
Baba, duniya za ta zage mu, za a ce mun yi butulci.
Mata da yawa sukan zaɓi kuɗi su ajiye soyayya. Amma ke kin fi martaba soyayyarki sama da kuɗi.
Ya bi son ransa ne kawai.
Ƙarya take, kuɗaɗen Alhaji gabaki ɗaya suna hannunta.
Ni kuma yaya?
Rai dangin goro.
Kin fa shigo gidan gane fa don mu cimma wata manufar mu.
Wa ina ilaihi raji'un, na shiga uku.
Ni na shigo ne fa a matsayin matar aure.
Munafiki.
Babu wata manufa da ta wuce in bi mijina, in bi dokokin Allah.
Kin san haka ne amma kuma kike ƙoƙarin ki gajan haƙuri?
Rai dangin goro.
Auren zai rabu. Kina yin takaba, ni kuma kin ga sai yanzu in aure ki.
Sakarai kawai.
Amma Rai dangin goro, sabon shiri mai dogon zango daga kamfanin Usmaniya Production Service.
Amma san ba ku damu da jinyarsa ba, kuna ta wani magana.
Ka zo ka dake mu.
Rai dangin goro.
Lokaci na yayi da zan zauna sha shagali na huta.
Baba, ni fa ban gane me kake nufi ba.
So nake na sami yarinya yar shila matashiya na aura.
Baba, da kuɗin namu zaka huta?
Kuɗi na ne ni na nema.
Dakata mamma, wannan abun ba zai taɓa yiwuwa ba, na gaya maka.
To in ba mugunta ba, Tun baya baka ci kuɗin ba sai da likita ya gaya maka cewa ka kusa mutuwa.
Rai Dangin Goro, bisa shiryawar Misbahu M. Ahmad, ba da umarni Darakta MC.
Da ganin auren wucin gadi kin je kin fara zakewa.
Ni wallahi ba za a zubar min da ciki ba.
To ni kuma ban shirin riƙe ɗan kowa ba. Sadiya, ka so mu tafi Sadiya.
Shi dai rai dangin gora ne, dangin gora ne cikin duniya da al'ajabi. Me rai ke gani.
Shirin zai riƙa zuwa muku a gidan talabishin na Kannywood Series da kuma YouTube channel namu mai suna Kannywood Series Films. Rai Dangin Goro.